Da ita haramin Makka su yi zina da ita. A tafi da wani ɗan luwaɗi, ɗan daudu, a je da shi haramin Makka ko Madina a yi luwaɗi da shi, wai nan ne za a samu sa'a. Duk wannan yana faruwa, shi yasa za ku ga karuwai suna ta zuwa, ƴan daudu suna ta zuwa, kai ta mamaki wai ake suke zuwa. Appointment ake haɗawa da su, bokaye ne suke bawa lalatattun ƴan iskan ƴan siyasa sa'a, suke zuwa suke wannan fasikancin a can. Kuma kake tsammanin wai mu za mu zauna lafiya a ƙasar mu? Su je su tsokano Allah irin wannan ta'addanci, kuma ka ɗauka za a zo a zauna lafiya a Najeriya? Wallahi ba za a zauna lafiya ba, ba a kama hanya ba kwata-kwata. Ana bani labari, wani babban attajiri yake bada labari na wani abokinsa babban ɗan siyasa, sanadiyar ɓata wasu. Ya ɗauki wata arniya ce ba, ‘yar Najeriyan fim, arniya ce ya ɗauka ya shiga da ita har haramin Makka. Ya ce ba su yi aune ba sai da suka shiga jirgi ya gan shi da ita, ta ɗan sa mayafi. Wannan za ka kai Makka? Eh. Ya ce tun daga nan suka ja layi. Ya ce wallahi na san wani ba zai gama lafiya ba in dai ba tuba ya ba, saboda ya keta jan layi, ya tsallaka jan layi. Ka yi wa Allah wannan iskancin ya ƙyale ka? Amma kana tsammanin Allah zai ƙyale ka, to lallai ka farka in bacci kake. Sai dai in tuba kai, shi mai haƙuri ne. Amma ƙarshen ta'addanci da za ka yi wa Ubangiji, wannan yana daga ciki. Ko a ce a tafi da ɗan daudu a je saitin Ka'aba, irin manya-manyan hotels ɗin nan da suke kewaye Ka'aba ba. Amma sai a je ana luwaɗi da shi yana kallon Ka'aba. Wannan iskancin da ake yi fa a ƙasashen mu kenan. Matsafa su ba wa 'yan siyasa da masu son duniya sa'ar su ji su rinka zuba ƙur'anai a cikin sokawai. A jihohinmu akwai jihohin da ake samun ƙur'anai a cikin sokawai. Kuma ba arna suke sa ba, musulmai suke sa, bokaye ne suke ba su sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce maharul bagi khabithun wa hulwanul kahini khabithun. An gane ko? Kuɗin da ake ba karuwa ta yi karuwanci da shi haramun ne. Ko wanda ake ba karuwa sakamakon karuwanci, wannan kuɗin haramun ne. Cewa haramun, ita kanta bai halatta ta ci ba, ballantana ta ba wani ya ci. To haka nan kuɗin da ake ba boka na bokanci haramun ne, shi bai halatta ya ci ba, ballantana wani ya ci. Da haka lokacin da boka ya yi bokanci kuma aka ɗauko kuɗi aka ba shi, haramci biyu ya aikata. Ya yi haramci na bokanci kuma ya yi haramci na karɓar kuɗin bokanci. To kai kuma wanda ba bokan ba, in ya ɗauko ya baka alhalin ka sani, to kai haramcin ka ɗaya, cin wannan kuɗin na bokanci da kai. Ina fata an gane. To sai dai akwai maganar da malamai suke cewa idan mutum yana da sana'a ta halal da ta haram, to ba a cewa haramun ne cin kuɗinsa duka, domin akwai wani ɓangaren da ana sa ran halal ne ya shigo masa. An gane ko? To a irin wannan in yi maka kyauta, kamar yadda shi a tambayarsa a ƙarshe ce an biya masa kuɗin haji, an biya masa kujerar haji, bai sani ba shin shi ya biya wa kansa ko biya masa aka yi. To ko biya masa aka yi, in dai a farashin bokanci ne, ai duk ɗaya ne. Duk abin da ya samu shamuwa, Bahaushe ya ce watan tara ne ya ja mata. Duk abin da aka yi wa boka, ai bokancin ne ya ja masa, ko ta bokancin ne ya samu. To amma da a ce yana da wata sana'a ta halal kuma yana bokanci, to sai mu ɗauka in ya baka kyauta ta yi na kuɗin halal ɗin ne, to wannan ababin shi ma shubha sai ka ci. Bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. To amma ko irin wannan ɗin ne, rashin cin ya fi cin zaman lafiya. Wannan magana da muke faɗa, wani yana ganin ta kamar tana da sauƙi, ko ba sauƙi ne da ita ba, saboda ita ibadar da mutum yake yi tana da alaƙa da me? Abincinsa. Idan yanzu ka ci haram, to ka je ka aikata ibada ba Allah ba zai karɓa ba, saboda ita ibada tana da alaƙa da abin da ya shiga me? Bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana alaƙar abinci da ibada. Idan abinci ya zama haram ne, to duk ibada da mutum yake Allah baya karɓa. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه ومشربه وملبسه وغذي بالحرام فأنى يستجاب له.
Ka ci haram, ka sha haram, ka tufata da haram, ya za ka yi sallah Allah ya karɓa? Ba zai karɓa ba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kai ko baka cikin almuttaqin. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da haka abin da ya fi maka, bawan Allah, kar ka karɓi wannan jallabiyar, matuƙar ka tabbatar da cewa ɗan uwanka ga abin da yake, matuƙar duk da ba kai ya ba, ba babanka ya ba, shi kuma baban ya baka, amma dai kai ka san tasa ce. Idan ya gane cewa in ya baka direct ne baka karɓa, to zai rinka ba babanka ya baka. To kaga babanka ya zama me? Ya zama mai aiko maka kenan. Kaga ya zo abin da ya kamata shi kansa mahaifinka ka wayan masa da kai ya daina karɓa. Wannan abin da mahaifinka zai daina karɓar kyautarsa ta rana ɗaya, wallahi inda rabon shirya sai ya daina bokancin, sama da wa'azin da za a yi masa na shekara 10. Kuma ka je ka gwada ka gani, ɗanka in yana laifi ka ɓata rai a kansa rana ɗaya, to ya fi wani wa'azin da malami zai na shekara ɗaya. Yanzu sai ya tuba, sai ya nadama dan ya zo ku sasanta. Daman ai hikimar da ta sa Allah ya sa wane ya haifi wane, wane ya haifi wane kenan, ai dan mu taimaki junanmu wajen yi wa junanmu nasiha da saita juna. Wani yanzu da zaka zo kai ta ce masa Allah, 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 ba zai ji ba. Abinda shedan zai rinka nuna masa, ai Allah gafurur rahim, Allah gafurur, amma babansa yana ɓata rai, ya fi jin tsoron fushin ubansa da fushin Allah. To hikimar da ta sa Allah ya sa kai ka zama ubansa kenan. Shi yasa Allah ya wakilta ka, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, kai ka hana shi. Ba wai dan Allah ba zai iya hana ba, amma mutane a raunin su sukan yi sakwa-sakwa da umarnin Allah, amma umarnin junan su ya fi tsorata su. Yanzu da gwamnan Kano zai ce gobe kar kowa ya fito ƙarfe 8, sai ga ba wanda zai fito. Amma da duk malaman Kano za su haɗa baki su ce jama'a gobe ka a fito, su jawo ayoyi da hadisai, wallahi wani suna gama zai fito, ba ruwansa. Da kuma haka ɗabi'ar Qur'ani take, shi rarrashi yake yi, amma doka da oda tana canja abubuwa. Shi yasa Sayyidina Uthman dan Affan yana cewa inna Allaha yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah yana canja mutane da ƙarfin mulki, da ƙarfin isa, da ƙarfin masu faɗa aji, canjawar da Qur'ani baya musu. Qur'ani zai ta cewa kar a sha giya, in an sha giya za a shiga wuta, amma har yanzu ba a rufe mashaya ba a Sabon Gari sana nan. Amma yau in 'yan Hizba suka yi kukan kura, kowace mashaya sai kaga ta an rufe ta, kowa ya gudu. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, saboda shi ɗan adam ya fi raina abin da yake ganin yana nesa, abin da yake kusa da shi ya fi me tsorata shi. To da haka iyaye, yana daga cikin hikimar Allah ta sanya ku ku zamo iyaye don ku taimaka wa ‘'ya'yanku wajen shiryuwa, taimaka musu wajen yin daidai, hana su yin abin da ba daidai ba. Da haka mahaifinka ya kamata shi kansa kai masa nasiha, baba ka daina karɓar abin da wannan yake baka. Idan ka daina karɓa, zai nemi ya ji me yasa baka karɓa ba, sai ka ce masa saboda sana'ar da kake bata da kyau, kuma matuƙar zaka rinƙa yin ta ba za ka daina ba, na daina cin abin hannunka. Kai masa barazana ma ka ce in na mutu kar ka zo kan gawata, wallahi yanzu nan zaka ga ya canja. Amma da yawan iyaye ba sa yin wannan, ba sa yi wa Allah kishi, shi yasa shi ma Allah sai ya ba su da ƴaƴa. Domin shi ka'idar Allah, idan ka ce a kiyaye dokarsa ɗaya, to shi kuma sai ya baka alfarma 10, sai a mutunta ka. Amma matuƙar za ka ƙi ka hana a saɓa wa Allah alhalin kana da iko, to kai ma duk mutuncinka zai zuba, ba zai bari a mutunta ka ba. Da haka mu kiyaye alfarmomin Allah, Allah zai sa a mutunta mu. ‘Ya'yanmu sai su ga girman mu, iyalanmu sai su ga girman mu, wanda ma muke ganin kamar ya fi mu, sai Allah ya dawo da shi ƙarƙashin mu, ya mutunta mu, ya girmama mu gwargwadon girmama Allah da muka yi. Amma matuƙar ba za ka yi wa Allah kishi ba, kana ganin ana saba masa ba ruwanka, to kai ma Allah zai fita hanyarka. Sai ka ga abubuwan duk da ka sa a gaba a rayuwa ba za ka samu, ba za ka ga da kyau ba, ba za ka ga biyan buƙata ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.